Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, akwai cututtuka da dama da suke addabar al'umma, cututtuka masu haɗari ga rayuwar ɗan adam, saboda saurin tasirin da suke yi mummuna da irin yadda suke cutar da zamantakewa cikin gaggawa da lalata zamantakewa tsakanin al'umma. Yana daga ta cututtuka mafiya haɗari kuma masu saurin mai saurin yaɗuwa a cikin al'umma, musamman a wannan lokaci da kafofin sadarwa ɗin nan suka yi yawa, suka zamo a hannun kowa, cutar yaɗa jita-jita. Jita-jita cuta ce wacce take mai hatsarin gaske, ta rusa gidaje da yawa, ta lalata auratayya da yawa, ta kawo rarrabuwar kai da dama, ta raba tsakanin mata da miji, ta raba tsakanin ‘ya'ya da uba, ta raba tsakanin ‘yan uwa da abokai, ta jawo asarar dukiyoyi da rayuka masu yawa. Cuta ce mai haɗarin gaske, musamman a wannan lokaci da cutar take saurin yaɗuwa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Jita-jita shine duk wani labari wanda bai tabbata ba, ba a san ma daga ina yake ba. Yawanci waɗanda suke kitsa shi suna kitsa shi ne don kawo fitintunu a cikin al'umma da rashin samar da hana zaman lafiya da kuma ƙoƙarin hana yarda tsakankanin mutane da ɓata sunan wasu waɗanda suke abokan hamayya. Musulunci ya yi gargaɗi game da yaɗa jita-jita. Allah subhanahu wa ta'ala ya alkawarin narko mai tsanani ga waɗanda suka ɗauki ragamar yaɗa jita-jita a cikin al'umma. Allah yana cewa lalle waɗanda suke son mummunan alfasha, mummunan aiki ya yaɗu cikin al'umma, ya yaɗu cikin waɗanda suka yi imani, Allah ce suna da azaba mai raɗaɗi a nan duniya da lahira. Allah shi ne ya sani, ku ba ku sani ba. Idan ya zanto wannan narko ne da azaba na wanda kawai yake son yaɗuwar irin waɗannan jita-jita, ba ma wai wanda ya ƙirƙire ta ɗin ba, ba wanda ya yaɗa ta ba, a'a wanda yake son ya ga ta yaɗu, Allah ya ce yana da azaba mai raɗaɗi. To ka gaya min wace irin azaba ce take jiran wanda shi ne ya ƙirƙiri jita-jitar da waɗanda kuma suka ɗauki wato ragamar yaɗa ta a cikin al'umma. Hakika ya inganta daga Umar ɗan Khattab radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa ya ishi mutum ya zanto maƙaryaci a ce duk abin da ya ji zai ɗorar, duk abin da ya ji zai zantar da shi. Muslim ya fitar da wannan. Musulunci kasancewarsa addini ne mai tsari kuma wanda yake dasa tarbiyya a cikin zukatan 'ya'yansa. Ya sanya ƙa'idoji masu yawa na yadda mutum zai yi ta'amuli da jita-jita. Abu na farko daga cikin irin waɗannan ƙa'idojin, yayin da mutum ya ji jita-jita kada ya ɗorar sai ya tabbatar da ingancin labarin, ya gano ma ta ina ya samo asali, kada ya je yana yaɗa shi ko kuma ya yi aiki da abin da labarin yake kiran shi zuwa gare shi. Allah yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, idan fasiki ya kawo muku wani labari to ku yi bincike, ku tabbatar, don kada ku je ku auka wa wasu mutane bisa rashin sani, ku wayi gari kuna da na sani akan abin da kuka aikata. Wannan aya umarni ne da Allah subhanahu wata'ala yake yi na a tsaya a tantance labarin fasiki. To a nan hadda duk wani wanda ba a ma tabbatar da adalcinsa ba, ko da ba a tabbatar da cewa fasikin ba ne, amma ba a da tabbacin cewa adali ne mai gaskiya, ya shiga cikin wannan ayar. Hakanan dukkan labarin da ba a san daga ina ya fito ba, ko ba a san yanayin wanda ya ba da labarin ba, duk ya shiga cikin wannan, saboda faɗar Allah da ya ce an tusibu qauman bi jahala, kada ku auka wa wasu mutane bisa rashin sani. Wanda yake nuna idan baka san daga ina labarin nan yake ba, ko baka san nagartar mai labarin ba, to babu shakka ya kamata ka yi taka tsantsan kafin ka je kana yaɗa shi ko ka yi aiki da abin da yake ɗauke da shi. Abu na biyu da musulunci ya koyar dangane da jita-jita Shine musulmi su zanto masu kyautata wa junansu zato, su kyautata wa junansu zato. Idan mutum ya ji ana yaɗa wata jita-jita game da ɗan uwansa ko wasu al'umma, to kada ya yi gaggawa wajen gaskata ta, ballantana ya yaɗa ta, ya yi mata kyakkyawar fahimta, ya kyautata zato ga wanda ake jingina ma wannan labari, ya yi ɗauki cewa asali wannan mutum da ake tuhuma ba mai laifi ba ne sai laifinsa ya tabbata. Allah yana cewa walaula in sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin, subhanaka hadha ifkun mubin. Ce Allah ya ce me ya hana lokacin da suka ji ana yada zancen wato jita-jita, mu'minai maza da mata ba su yi wa junansu zaton alkhairi ba, su ce tsarki ya tabbata ga Allah, ya tabbata gare ka ya Allah, wannan ƙage ne mabayyane. Wannan yana nuna cewa duk sanda ka ji wata jita-jita game da ɗan uwanka mumini, to kada ka yi gaggawar gaskata wannan abin. Yi ƙoƙari ka kuɓutar da shi da harshenka, ka ƙaryata wanda yake yaɗa wannan jita-jita. Ya tabbata cikin tafsirin Ibn Jarir at-Tabari da wasu daga cikin malamai game da sababin saukar wannan ayar, Abu Ayyub al-Ansari wanda ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama masauki lokacin da ya hijira, ya ce wa matarsa, matarsa take ce masa, wata ake mata alkunya da Ummu Ayyub, ta ce baka ji irin maganar da mutane suke faɗa ba dangane da Nana Aisha? Ya ce mata naji, amma wannan ƙarya ce. Ke yanzu kamar ke ya Ummu Ayyub za ki iya aikata abin da aka ce ta aikata? Ta ce wallahi ba zan iya aikata shi ba. Sai Abu Ayyub ya ce to Aisha wallahi ta fi ki alkhairi. Wannan shine abin da ya wajaba mutum ya yi wa ‘yan uwansa zato mai kyau yayin da ake yaɗa jita-jita a kansu. Abu na uku, idan wani labari ne wanda ya shafi zaman lafiya ko tsaron al'umma, to a mai da shi ga waɗanda al'amarin ya shafa, ga hukumomin da su aka ɗora man alhakin kula da waɗannan abubuwa, ba a yi ta yaɗa shi ba. Ba a yi ta yaɗa shi ba a tsakankanin jama'a ta yadda za a haifar musu da tsoro da fargaba. Allah yana cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bih. Allah yana magana akan halin munafikai a Madina, ce idan wani al'amari ya zo da ya shafi zaman lafiya ko tsoro, sai su yi ta yaɗa shi bainar jama'a. Ce da sun mayar da labarin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suke shugabanni a cikinsu, to da waɗanda za su iya gano hukuncin da ya dace da sun san kan labarin. Saboda haka ba kowane labari ba ne ake yaɗa shi, akwai abin da bai kamata a yaɗa shi ba ko da ta tabbata gaskiya ce, sai a kai ta zuwa ga waɗanda al'amarin ya shafa, domin yaɗa shi ɗin zai iya haifar da wani abu na tsoro da fargaba a cikin al'umma. Sannan abu na huɗu, mutum ya riƙa jin nauyin da yake cikin kalmar da take fita daga bakinsa da irin haɗarin da take ɗauke da shi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abu Hurairata, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle bawa zai iya furta kalmar da take kunshe da yardar Allah, wacce a zaton shi ba wata kalma bace babba, ba zai damu da ita ba, amma Allah ya ɗaukaka shi darajoji da ita. Bawa kuma zai iya furta wata kalma wacce take kunshe da fushin Allah, wanda a gurin shi ba komai bace da zai gangara da ita cikin wutar jahannama. Saboda haka Allah ya yi wa muminai ladabi cikin sha'anin ƙage da aka yi wa sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha. Allah ya ce walaula iz sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun azim. Me ya hana lokacin da suka ji ana yada wannan jita-jita ba su ce bai dace mu riƙa furta wannan magana ba, tsarki ya tabbata gare ka, wannan ƙage ne babba. Abu na biyar, dinga tuno ƙubar Allah subhanahu wata'ala ta wanda yake yaɗa jita-jita da mummunan labari cikin jama'a. Allah yana cewa waɗanda suke son munanan labarai ko ɗabi'u su yaɗu cikin jama'a, Allah ce suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. Sannan ya tabbata cikin Sahih Bukhari hadithin Samurah ibn Jundub, mafarkin da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi.
Wasu mala'iku sun kama shi, sun kama hannunsa, sun tafi da shi, sun nuna masa mutane, rukunan mutane daban-daban a cikin wuta da ake musu azaba. Yace har suka zo ga wani mutum yana rigingine, ga wani tsaye a kansa riƙe da wani abu mai kamar lauje na ƙarfe, sai ya zo ɓangarensa na dama ya sa wannan laujen a cikin bakinsa, ya tsaga bakinsa har zuwa ƙiyarsa, sannan ya saka wannan laujen a cikin ƙofar hancinsa, ya tsaga ƙofar hancinsa har zuwa ƙeya, sannan ya zo ya dasa shi a cikin idansa, ya tsaga masa idansa har zuwa ƙeya, sannan ya koma ɗaya ɓangaren ya yi can ma abin da ya yi a wannan ɓangaren na farko. Ba zai gama da wannan ɓangare na biyu ba face Allah ya mai da ɓangaren farko ya koma daram kamar yadda yake da farko, sannan ya kuma dawowa ya kuma yin abin da ya yi a karo na farko. Nabi ya ce subhanallah, waɗannan fa su wane ne? Daga ƙarshe mala'iku suka yi masa jawabi, suka ce shi dai wannan da ake masa irin wannan kalar azabar mutum ne da zai yi sammako daga gidansa ya kitsa wata ƙarya da za ta cika duniya. A wancan lokaci babu hanyar isar da ƙarya ta cika duniya cikin ƙanƙanin lokaci, amma a yanzu cikin 'yan daƙiƙai mutum zai iya rubuta ƙarya ko ya zauna ya wani kilif na ƙarya ya yaɗa shi, mutumin da yake China ko India ko Rasha ko bangon duniya zai ga wannan abin lokacin da ma ake yin sa, ba ma sai ya gama ba. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ka ga wannan ƙaryar ta yaɗu ko ina da ina, alhalin ƙarya ce ya zauna ya kitsa ta, ya shirya ta don ya cutar da wasu jama'a, ko ku a'a ya samarwa da kansa wata shuhura ko wani dalili nashi na kansa. To irin waɗannan su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani ana musu irin wannan azaba. A wancan lokaci in aka ce mutum ya yi ƙarya da ta gauraye duniya, abu ne wanda za a daɗe ana bincike a ba a samu irinsa ba. Amma a yanzu cikin ƙanƙanin lokaci mutum zai yi ƙarya ta gauraye duniya, saboda irin wannan kafofin sadarwa da muke da su na zamani, wanda mutum yana kan gadonsa a cikin ɗakinsa, daga shi sai wayarsa, zai tashi ya kitsa ƙarya, ya ci zarafi, ya ci mutunci, ya faɗa abin da yake so, abin da bai faru ba ya ce ya faru, don ya lalata ma wasu suna ko kuma a'a dan shi ya yi wa kansa suna. Babu shakka wannan abu ne wanda yake da haɗarin gaske, haɗarin gaske ga rayuwar mutum a duniyarsa da kuma sakamakonsa na ranar lahira. Saboda haka mu iya bakinmu, mu iya bakinmu. Kalma a wannan harshen da Allah subhanahu wataala ya mana ni'ima da shi, abu ne wanda yake da sarƙin sauƙin sarrafawa tare da ɗan adam. Babu gaɓar da take da sauƙin sarrafawa kamar harshe. Duk gaɓoɓinka in ka sarrafa su cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci sai ka ji ka gaji, amma ban da harshe, sai ka yi ni kana magana da harshe bai gaji ba. Wannan harshe shine zai yi sanadiyar shigarka aljanna da samun girman babban matsayi a gurin Allah. Da shine manyan waliyai suka taka matsayinsu na walittaka saboda yawan ambatan Allah da suke da harshensu. To kuma har ila yau da wannan harshen ne mutum zai jefa kansa cikin wutar jahannama, ya jefa kansa cikin halaka cikin ƙanƙanin lokaci. Saboda haka mu kiyaye harshenmu, mu san abin da za mu yaɗa, mu san abin da za mu rubuta, mu san abin da za mu yi hoto mu tura, mu sani cewa wannan abin yana nan taskake, kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya mana tambaya a kansu. Allah subhanahu wata'ala ya gyara mana zukatanmu da halayenmu, ya gyara mana ƙasarmu, ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasashen ƙasarmu, ya ba mu zaman lafiya a ƙasashen musulmi duka. Fitintunu da suka addabe mu na sace-sacen mutane da ainihin kashe-kashe da satar dukiyoyi da ake ta yi da abubuwa na rashin zaman lafiya da muke fama da shi a wannan ƙasa, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka yaye mana abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana abin da ba za mu iya ba, Allah ka gyara mana zukatanmu, ka gyara mana tarbiyyar iyalanmu, tarbiyyar matanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa shugabanninmu tsoronsa. Allah ya sa musu tsoronsa a cikin zukatansu. Allah ya sa musu tsoron tsayuwa gaba gare shi ranar gobe kiyama da zai musu tambaya akan abin da ya ba su da shugabanci. Allah subhanahu wata'ala mu kuma ya ba mu haƙuri akan yi musu biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya.
ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا, برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها, أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.
Sun samu wani wancan karatu.